A cikin dai babun zakka, Malam ya ce faslun, wannan fasali ne. Iza azala zakata inda lahaudi fada'at lam yadman. Malam ya ce wannan fasali, idan mutum ya fitar da zakka, ana ji, kuɗi ne yanzu gashi ka fitar, ko kayan abinci ne gashi ka fitar, amma shekara ta cika, ya cika. Misali, muna Rajab ne yanzu ko bai kama ba? Bai kama ba ko? To, wannan watan da muke ciki shine watan da ya zama ya shekara, ya cika shekara, ya cika hauli, an gane ko? Ya kamata ka fitar da zakka, ana ji, sai ka fitar. Da Allah, wannan nuɗuka ce mai kyau, a nutsu sosai a kiyaye. Da ka fitar da ita, sai ka ware ta ka ajiye, shikenan. Sai aka zo gidanka, sai aka yi sata, sai aka ɗauke wannan kuɗin cincirindin, an gane? Wanne aka ɗauki? Na zakkar. To, ba za ka fitar ba, shikenan, ruwa ta sha. An ji? Wannan watan ne ya kamata ka fitar da zakka. An gama da ɗaya, yanzu na biyu na to. Wannan watan ne ya kamata ka fitar da zakka, ba ka samu ka fitar ba, sai da Rajab ya kama, saboda wasu uzurai da wasu dalili shari'i wanda shari'a ta yarda. Sai Rajab, sai ka zo ka fitar da zakkar. Kana fitar da su, sai ka ajiye, sai aka zo aka ɗauki. An ji? Kai ta shafa, sai ka biya, sai ka biya. Ba gane bambanci ba? Yawwa, eh, yawwa. Wannan a lokacin kayi abin da Allah ya fi so, wancan kuma kayi ta akhiri, jinkirin da kayi shine ya sa sai ka biya. Na? A'a, a'a, ita shari'a abin da take so, idan ta cika kawai ka fitar. Ana ji?